Yau 14 ga watan 6 shekara ta 2024, kotun da take babban birnin ƙasar Nijar wato Niamey ta cire ma tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed rigar kariya, wadda ta hana a tuhume shi tuhume-tuhumen da gwamnatin CNSP take yi mishi wanda suka sanya aka hamɓarar da gwamnatin shi. Bayan ɗaukar tsawon lokaci, tsawon watanni ana ɗage shari'ar, a yau kotun ta yi nasarar cire mishi rigar kariyar domin samun damar yadda za a tuhume shi akan laifukan da ake zargin shi da aikatawa a lokacin da yake jan ragamar mulkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma sai dai lauyoyin shi sun kawo wani tsaiko lokacin da ake ƙoƙarin cire mishi rigar tun satin da suka gabata, wanda da zaran an yi zancen za a cire mishi rigar kariya sai su fita daga cikin kotun. Wani lokacin ma suna cewa ba a ba su damar zantawa da shi tsohon shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ba, hakan ya sanya ba su ba da damar a yi hakan ba. Sai dai bayan lokaci da aka yi ta ƙara musu, aka yi ta ɗauke shari'ar har sau uku. A yau wannan Juma'ar an cire mishi rigar kariya, kuma kowane lokaci za a iya tuhumar shi da laifukan da ake zargin shi na taimaka ma 'yan ta'adda da kuma karya dokokin ƙasa da kuma yin zagon ƙasa da shigo-shigo ba zurfi da aka yi da dukiyar ƙasa a lokacin da yake jan ragamar mulkin na shekara 2 da 'yan watanni. Baya da haka, su lauyoyin nashi sun ce sam ba su ji daɗin haka ba, kuma wannan shari'a ce suka ce wadda aka yi ta na sa rai, kuma shari'a ce suka ce aka yi ta wadda ba daidai ba. Sai dai kuma wasu mutane da dama sun ce ai komin lalacewar da shari'a ta yi a halin yanzu, to ta yi matuƙar gyaruwa ne idan za a auna ta da lokacin da ita gwamnatin ta PNDS tarayya take mulki, musamman ma a lokacin mulkin shi tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. An saurari ta bakin alƙalai da kuma lauyoyi wanda suka zo da wannan ƙuduri, da wanda suke kare gwamnatin CNSP da kuma wanda suke kare gwamnatin ta wanda suke kare shi tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. Duk da haka dai an yi ta kai ruwa rana kafin a samu wannan nasarar ta cire mishi rigar kariya wannan. Domin ita wannan rigar kariya ita ce wani kamar wata katanga ce wadda ake ma duk wani shugaba wanda ya ɗare a mulki, musamman ma shugaban da ya hau ta hanyar dimokuraɗiyya, wato ta hanyar zaɓe. Suna da wasu damammaki wanda baya yiwuwa a tuhume su matuƙar ba shekarun su na mulki suka ƙare ba. Hakan ya sanya sai da aka bi wasu sababbin tsare-tsare kuma aka yi bincike aka tsaurara matakai akan wannan shari'ar. Sai dai daga ƙarshe dai alhamdulillah ita wannan kotu mai tarin albarka ta birnin Niamey ta cire mishi wannan rigar da take kare shi wadda ta hana a tuhume shi laifukan da ake zargin shi da su. Wasu laifuka guda uku ne manya-manya wanda ita gwamnatin ta CNSP ta bayyana. Akwai wasu laifuka wanda ake zargin shi na kama karya da harkar tsaro da kuma sarrafa dukiyar ƙasa ba bisa ƙa'ida ba da kuma taimaka ma 'yan ta'adda ta fannin koma bayar tsaro na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Akwai wasu abubuwa wanda ake zargin shi da su wanda ake kyautata zaton gwamnatin tashi tana da sa hannu tsamo-tsamo lokacin da suke gudanar da mulki. Inda a 'yan kwanakin da suka gabata kowa ya ga bidiyon shi inda yake ikirari wai ya saki 'yan ta'adda, manyan 'yan ta'adda guda tara daga gidan kaso, inda yake ikirarin cewa shi ya sake su. Wani yana faɗi yana buga ƙirji kamar ya yi wani babban abin kirki. Wannan a halin yanzu ne 'yan ƙasa suka samu wannan bidiyon. Su gwamnatin CNSP dama tuntuni sun san abin da ake ciki, domin su ake umarta su yi wasu abubuwan da suka saɓa ma ƙa'ida. Wasu abubuwa irin a kira su a sanya su saki 'yan ta'adda ba tare da an yi bincike ba, ko kuma bayan an yi bincike an tabbatar suna da laifi an kai su gidan gyaran hali, ishe gwamnatin ta Bazoum ya umarci su masu kula da 'yan ta'addan su sake su ba tare da wani hukunci ba. Haka zalika kuma akwai lokutan da wasu majiyoyinmu suka tabbatar mana akwai lokacin da ake kawo 'yan ta'adda cikin ƙasar, inda ake kawo su ake zauwa a kawo ake inda ake kawo su nan fale, wato masarautar mulki ta ƙasar, inda ake kawo su ake musu wasu tallafe-tallafe, ake ba su wasu kuɗaɗe, ake musu dai wasu abubuwa samsam wanda ba su kamata ba. Wanda a baya-bayan nan ma idan ba ku manta ba, shi Sala Mahmud Sala, wani shahararren ɗan ta'adda wanda ya bayyana kanshi a matsayin ɗan tawayen gwamnatin ta CNSP, wanda ya kafa sabuwar jam'iyya ta matasa ko kuma sabuwar ƙungiya ta ta'addanci wadda take zaune a cikin ƙasar Libya. Wanda ɗaya daga cikinsu akwai shahararren ɗan wasan ban dariyar nan na barkwanci wato Madaki.
Shi shugaban na su Madaki, ma'ana Mahmud Sala, yana ɗaya daga cikin yaran Bazoum na kusa da kusa wanda har fadar shugaban ƙasa ya kawo mai ziyara. Sai dai kuma tun lokacin da aka hamɓarar da wannan gwamnatin ake gani wasu baƙin huska suna bayyana a cikin tawagar tashi ta ta'addanci. Batu na biyu kuma, akwai lokacin da ita gwamnatin ta CNSP ta tuhumi shi tsohon shugaban ƙasar da yin handama da wasu manyan kuɗaɗe, wasu harƙalloli wanda aka ringa fitar da su da sunan kasuwanci ake rarraba ma 'yan gida da kuma 'yan uwan shi da aminan shi, wanda wasu daga cikin mutane da dama wanda suke makusantan shi su ne aka ba ma kwangilar wasu ayyuka wanda sam-sam saɓa ma ƙa'ida da dokar ƙasa ne. Akwai da dama wanda suka cancanci a ba su wannan kwangiloli. Sai dai gwamnatin ta shi tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed ba ta saurari hakan ba, ba ta diba hakan ba, kuma ba ta yi hakan ba. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da gwamnatin ta CNSP take tuhumar shi. Sanin kowa ne irin wannan abubuwa na shari'a ba wai abu ba ne wanda za a bayyana ma duniya 100%, ana zaɓo kaɗan daga cikin abubuwan da suke wakana ne ana gwada ma duniya. To amma mu dai a halin yanzu a matsayin mu na masu sanya ido da kuma masu taƙaita bincike akan duk abin da muka shirya za mu yi magana akan shi. Mun ci gaba da gano muku shi tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed akwai lokacin da ya yi shirya wata maƙarƙashiya akan ɗaya daga cikin maƙarraban gwamnati ta yanzu, wato Salifou Mody, wanda ya yi ƙoƙarin sanyawa a kai shi wasu wurare domin yadda ya ga yake gudanar da ayyukan shi ba tare da son zuciya ba, kuma wasu lokuta yana guji ma umarnin shi shugaban ƙasar na Nijar Bazoum, tsohon shugaban ƙasar na Nijar Bazoum Mohamed, a wasu abubuwa da yake umartar shi wanda samsam ba su kamata ba, kuma karya doka ne da kuma ganewa akan cewa wannan abin samsam bai dace ba. Bayan kashe da suka yi ta yi mishi da gargaɗi da suka yi ta yi mishi a matsayin suna makusantan shi kuma masu kula da harkokin ƙasa gabaki ɗaya, sun baya shawarwari sau tari, sai dai samsam bai saurare su ba, kuma sun ga baya da alamar sauraron su yanda ya sanya ido yake amfani da shawarwarin wasu sababbin aminan shi irin shugabannin France da kuma shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon, wanda su ne makusantan abokan shawarar shi, wanda yawanci har ma 'yan uwan shi na nan cikin gida wanda suka girka tafiyar wannan tashi ta jam'iyyar tasu wanda aka yi wa haɗa tashin mulki ko kuma wanda aka yi zagon ƙasa aka ƙwato mulki aka bashi. Ya kasance baya sauraron maganar su ko ɗaya, ya bijire musu, babu wata fahimta tsakanin su. Su ma ya daina sauraron su kuma ya daina amfani da shawarwarin su. Wanda ya kai ya kawo, akwai wasu daga cikin na kusa da shi wanda su ne suna ɗaya idan za a ƙirga mutum biyu zuwa uku wanda suka taimaka mishi ya samu wannan mulki, to za a sanya su a matsayin na huɗu zuwa na biyar, amma ya kasance kwata-kwata baya son ganin su kuma ya nisance su sosai da sosai, wanda ko a waya ta salula ba su magana. Hakan ya sanya gwamnatin ta CNSP dai akwai abubuwa da dama wanda shi shugaban ƙasar Bazoum Mohamed ya ringa aikatawa a bayan fage wanda sam cutar da ƙasa ne kuma cin amanar ƙasa ne. Shi ya sanya gwamnatin ta CNSP ba ta hoto ta bayyana abubuwan ba, kawai ta fitar da sanarwa ne akan cin amanar ƙasa, wato a matsayin tuhuma ta uku kenan. To wannan babban abin dai, wannan manyan abubuwa masu muhimmanci ne wanda duk abin da ya kasance a shugaba wanda yake jan ragamar mulkin ƙasa ya kasance shi da kanshi yana cin amanar ƙasa, to kenan kun ga babu yanda za a iya hana wasu su ci amanar ƙasa, duk da yanda wai wasu suke mai iƙirari a matsayin mai gaskiya. Amma samsam wannan kawai suna ne, bai yi kama da mai gaskiya ba kuma ba mai gaskiya ba ne ba. Amma kuma in mai gaskiyar ne ai lokaci zai yi halin shi, gaskiya ta yi halinta, kuma 'yan magana sun ce ai ƙarya hure take ba ta 'ya'ya. Idan dai har yana da gaskiya, yanzu lokaci ne wanda gaskiyar za ta amfane shi. Idan kuma abin da suke faɗi ƙarya ne, duniya za ta shaida kuma kowa da kowa zai gani. Mu dai mun tabbata muna kyautata zaton wannan gwamnatin ta CNSP ta fi ƙarfin ta zamana tana mishi zagon ƙasa ko kuma tana adawa da tafiyar da mulkin shi ko kuma ta mai sharri. Inda sharri ne take mishi ba za ta matsa ba akan lalle lalle ma sai an cire rigar kariyar shi, tuni kawai za su mance da shari'ar shi, za su iya riƙe shi a gidan maza su ci gaba da tafiyar da ragamar mulki suna gudanar da mulki yadda suke so. Amma da ke su adalci suka so a yi, ba su so a tauye ma kowa haƙƙin shi ba. Tun lokacin da suka yi juyin mulkin dama ma suka shigar da ƙara domin a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Duk wanda kaga ya kai ƙara ko yana kyautata zaton an yi abin da ba daidai ba ko an saɓa mashi ko kuma an saɓa ma doka wadda aka ƙirƙiro.
To kuma shi tsohon shugaban ƙasar na Nijar Bazoum Mohamed ya yi abubuwa da dama wanda sam-sam abu ne wanda ya fi ƙarfin mai jima ya ɗauka. Matuƙar da za a samu dama a bayyana muku dalilan da ya sanya aka yi mai juyin mulki tun lokacin da aka kife gwamnatin, to na tabbata kowa da kowa zai ce eh, lalle wannan haka ne. Kuma bayan wannan, idan za mu yi waiwaye a ɓangaren wato bayan fili, baya daga cikin abubuwan da ita gwamnatin take tuhumar shi, akwai wasu abubuwa shi wanda Bazoum ɗin yake wato shiga harkokin malamai na addinin Islama. Ya ƙware sosai wajen yi ma addinin Musulunci zagon ƙasa, domin shi tsohon shugaban ƙasar ɗaya daga cikin yaran Patrice Talon, ɗaya daga cikin yaran Macron ne, wato shugaban ƙasar France ne yanzu. Wanda sanin kowa ne inda akwai inda za a ce shaida kwatar inda ba a ƙaunar addinin Musulunci, to na tabbata duk wani wanda yake da rai a halin yanzu idan aka tambaye shi, to zai ba da shaida akan cewa wannan wuri ana magana ne akan France. Saboda duk wani abu wanda yake tasowa, wani abu wanda yake adawa da addinin Musulunci, to yana fitowa daga ƙasar France ne. Wato kam shi Bazoum yana ɗaya daga cikin yaran Emmanuel Macron wanda duk wasu mummunar ɗabi'a ko kuma wata mummunar aƙida ta Yahudanci, to da kaɗan kaɗan shi Patrice Talon yake rubuto ta yana kawo ta cikin Nijar, ana sama mata gurbin zama a cikin ƙasar. Duk da ƙoƙarin da malamai suke yi na a guji wannan ɗabi'u kuma a kyautata zato, a kyautata rayuwar addini, a san cewa mu musulmai muke, sam sam bai sauraron haka nan. Duk da wasu suna wai tunanin cewa yana ɗaya daga cikin shugaba ne wanda ya karanta addinin Musulunci ko kuma malami ne ya san addini, yana da ilimi a ɓangaren boko da kuma ɓangaren ilimi na addini. Sai dai ko da yana da shi, samsam baya amfani da shi, kuma alamu ba su nuna cewa masani zai yi irin abin da yake yi ba shi tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. Domin hallau idan ba ku mance ba, akwai wasu bayan Allah wanda ake kama su ba tare da laifi ba don sun fito sun bayyana ra'ayinsu akan abin da suka sani. Za a kama su a kai su gidan kaso a rufe, ba a tuhume su ba wani laifi suka yi, ba a kai su gaban kotu ba aka yanke musu alƙali, kawai suna zaman jira ne. Wanda a halin yanzu akwai wanda tuni sun fi shekara 3 a gidan kaso, wanda muna da tabbacin gwamnatin CNSP idan ta juyo kansu za ta yi musu adalci. Suna nan a rufe, babu shari'a kuma babu labarin yaushe za a yi musu shari'a. Ƙarshe ma in taƙaice muku, samsam ba a ma tuhumar su da wani laifi, kawai laifinsu na sun fito sun bayyana ra'ayinsu ne ko kuma gaskiyar batu akan yadda aka yi zaɓen shugaban ƙasar lokacin da aka yi cuwa-cuwa aka ɗora shi tsohon shugaban ƙasar saman mulki. To dai daga ƙarshe za mu rahe muku da cewa ita dai rigar kariya ta tabbata an cire mai ita. Sai dai kuma abin da har yanzu ba a tabbatar da shi ba, hukunci. To a halin yanzu ne ma da aka cire mai rigar kariya za a samu damar tuhumar shi da laifukan da ake zargin shi da aikatawa. To kenan kun gani za a ɗan jira nan da ɗan ƙaramin lokaci zuwa sati ɗaya ko kuma sama da haka, insha Allahu muna kyautata zaton za a yanke mai hukunci cikin gaugawa, domin gwamnati a shirye take ta yi duk abin da ya kamata a yi domin a ga an tsayar da adalci ga cin amanar da aka yi ma ƙasa da kuma talakawan ƙasa. Mu dai fatanmu da roƙonmu Allah Ubangiji ya sanya duk abin da za a yi ya zamo alkhairi ga ƙasa da kuma 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Wannan fasarar labarin yana zuwa muku ne daga tashar kuta Zandar TV Cat. Mai kallo da saurare, kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a tashar mu ta Zandar TV Cat. Mun gode, sai mun sake haɗewa da ku a wani sabon bidiyon.